Salatu ala nabi karim sallallahu alaihi wasallam. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahu bi ihsani ila yawmiddin. A'udhu billahi samiul alim min ash-shaytanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdina siratal mustaqim, siratal ladzina an'amta alaihim ghayril maghdubi alaihim waladdallin. Amin. Allahumma salli ala sayyidil amin wa rasulil thaqalain wa ala alihi al-musharrifin at-tahirin wa ashabi mutawaddi'in at-tabi'in wa ummati khairul ummati alamin. Manyan mutane, manyan shahunai, manyan malumma, manyan attajirai da masu sauraron mu maza da mata, manya da yara, na yi muku salama ta musulunci, assalamu alaikum. Amin wa alaikum assalam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Yau dai za ku ga wani mamaki, kun ga ganye hannuna zai ba ku mamaki. A to yau ya lamarin ya kasance kuma da ganye, ganyen itace. To alhamdulillah, alheri ne ma mu duka baki ɗaya. Alheri ya zo mutum guda ake ba, amma albarkan shi na shafan al'umma duka baki ɗaya. To ganyen da kuke gani dai, ku duba shi da kyau. Ganye ne da ya zama ganyen itacen kuka. Wato wanda bai jin Hausa ya tambaya kuka, wato Musawa na kiran shi toyya, wato kuka kenan. Wani itace ne, mun dai san itacen amma ba mu sa albarkan shi ba. To abin da ya sa na riƙa itacen, Annabi sallallahu alaihi wasallam, Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, wanda baban shi Sayyidi Abdallah da umman shi Sayyida Amina, wanda ya fito Maka ya yi rayuwa Madina, aka sauko mai da Alkur'ani, wannan annabi yake magana sallallahu alaihi wasallam, wanda yake da iyaye masu albarka, Sayyidi Abdallah, yadda Allah ya tabbata a gare shi da albarka Allah ya tabbata a gare shi, da Sayyida Amina, yadda Allah ya tabbata a gare su, Allah ya ba mu albarkacin su. Mutum dai Allah ya bashi wani mutum kamar Annabi sallallahu alaihi wasallam ba ƙaramin ni'ima ba. Don shi kafin dai in shiga batun ganyen, ya kamata in yi bayani abun da ke ciki. Na yi mafarkin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya bani, ya zai aiki ni da Mu'az bin Jabal. Mu'az bin Jabal wani babban sahabi na Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Na yi mafarkin Annabi sallallahu alaihi wasallam da Mu'az bin Jabal. Da na yi mafarkin su, sai ni da Mu'az bin Jabal na sai gaban Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Da muke sai zai aike mu, sai ya ce muna kamar kafin ya aike mu sai yana nuna mani, yake faɗi mini, sai ya ɗauki hannun shi yana nuna wannan itace, itacen kuka. Yake nuna wa na ga itacen kukan ga, kakan shi ya faɗi mai aiki albarkacin da ke cikin itacen kukan ga kaza, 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 kaza. Yana yi mini bayanin importance wanga itace. Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. To wato yana nuna min, wato yana faɗi mini amfanin shi, albarkan shi, wato yana nuna mini kamar in use cikin rayuwa na kenan. To don shi saboda wannan, duk wani ciwo, duk wani abin da ya gagara na hada da itacen kuka, in Allah ya yarda ka ga kamar an samu kan abu. To don shi dalilin da ya sa kenan in ke so nuna ma al'umma ni aka ba, amma ya kamata al'umma kuma su ci amfanin abun da Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya bani. To don shi wanga babban ni'ima cikin karamuna, ina da abubuwa da yawa, abubuwan mamaki wanda na bari na hack abun ga Russian hacking, na yi batun US presidential election, Obama zai win ne Trump ne da kaza, na yi batun Obama ya yi kaza, na yi batun Nigerian election 2015 an yi kaza, na yi batun Ghana election, wani ya ci da point kaza, wani ya lose da point kaza, batun coup d'etat da na yi, batun Sudan, ga sunan daban-daban daban. To amma ban samu wani babban ni'ima kamar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, shugaban halitta sarkakakke, dan Sayyida Amina da Sayyidi Abdallah, ya ɗauki wanga abu yana baka kyauta. Wani kyauta za ka samu bayan wannan? To don shi kyautan da Annabi Muhammad sallallahu alaihi, don shi wanda ya san itacen kuka ya je ya tambaya Hausawa, in kuma yana jin Musanci, toya, itacen kuka, in kuma yana jin English, baobab tree, baobab tree, baobab tree kenan. To don shi yana nan cikin arewacin Ghana da sauran wurare da ta side Cotonou da Burkina Faso, within the West African Sub-Region, ka gan shi. In kana yi ma wani jinya, Annabi sallallahu alaihi wasallam bai faɗi min jinyan kaza ba ne.
Ya dai nuna mini muhimmancin shi, wato yana nuna min batun abun gari shi. To amma mutum ya baka kuɗi, ya baka kyauta, to kan da zaka ce masara zaka sai, gida zaka sai, lori za shi dai ya baka kyauta. Annabi dai ni dai ya bani kyauta, don shi ni kan da zan in sarrafa shi duka wannan magana na ke. Don shi kan jan gama na zana wasu abubuwa na gama da shi, na wanke idona, idona na damuna, amma cikin iko Allah shi na samu saukin shi. To kagan waɗanga abubuwa duka alherai da Allah ke ba mutum saboda ya ba al'umma. To ni kuma na ba mutane dama, duk wani ciwon da ya dame ka, ko baka gani ba ko baka kusa da ni ba, ka iya ka ɗauki wanga itacen kuka, ka gama da itacen kukan, ka gama ka ba mai shi yana sha, yana wanke jikin shi ko yana wanke inda yake damun shi, musamman in ciwon ciki ne ko in ciwon kai ne ko stroke ne, duk wani abu dai da ka gan kamar yana damu ya gagara an kasa yi maganin kuka ka sa yana sha, yana wanke jikin shi, sannan kuma ka samu abun da zaka da izinin Ubangiji mai sha tashi. To amma ainihin kin maganin wannan in ka gamu da ni, ni da kaina ni ma zan yi, ka samu albarkacin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya bani. Wato ko ka yi yayi ma aiki, amma in ni ka gani kuma zan yi ma kuma ya fi aiki da kai kan da za ka yi aiki. Amma na ba kowa dama ya ta amfani da shi kamar kan da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya bani ba tare da na tambaye shi ba. Bayan wannan shi aikin ni da Mu'az bin Jabal ya aiki mu wai mu zo mu yi ma mutanen Yanyano wa'azi, ba su jin magana. Wato Yanyano wani gari da ke cikin kasuwan Garba daga Ghana, West Africa, cikin Africa, Ghana, West Africa, kasuwan Garba East, abun ga cikin Central Region, wato cikin Accra na ma an dai sa shi Central Region, amma cikin Accra yake kasuwan Garba. To wannan kasuwa mutanen Yanyano wani unguwa ne. Annabi sallallahu alaihi mu je mu yi musu wa'azi. Muna cikin tafiya kenan shi na falka. Na bar garin da yake lokacin ina garin Kintampo, ina rayu wata 3 ina zuwa Accra. Ranar da yake zuwa Accra na ji call, wanda ya call na sunan shi Alhaji Zakari daga kasuwan Garba. Shi ya tambaye ni wai ya suna, na ce Malam Shan wai na nema, na ce lafiya, wai ya yano yake yana so in zo yi musu wa'azi, ga fili zai mini masallaci zai kaga na kuma gan mu'jiza. Bayan ya bani kyauta cikin kwana fili, kuma ina cikin mutanen da na gan mu'jiza Annabi sallallahu alaihi wasallam, filin wuri kaman kan da sahaba Annabi sallallahu alaihi wasallam suka gani. Ina kai Accra ina shiga kenan na ji call. Ya yano da ya aike mu, babban mutanen ya yano ya kira ni wai in zo yi musu wa'azi, za su yi mini gida, za su yi masallaci. Na je aka yanka mini filin, har yanzu da yake magana filin yana nan. To ka gan waɗannan duka dalilin da yasa ba mu fita bayan Annabi sallallahu alaihi wasallam kenan. To don shi Allah ba mu albarkacin Annabi sallallahu alaihi wasallam da iyayen Annabi sallallahu alaihi wasallam, umman shi da baban shi. Duk wanda kaji yana zagin iyayen Annabi sallallahu alaihi wasallam, yana ce kamar mushrikai ne ko kafirai ne, me shi ba mai daɗin kai ba ne. To don shi mu muna cikin daɗin kai, muna taya Annabi sallallahu alaihi wasallam murna da iyayen da suka kawo shi duniya, da sauran iyalin da suke tare da shi, da sauran 'yan gidansu da sahabbansu da mutanen da suke bin shi har ila yawmiddin. To don shi abun da na gani kenan na mu'jiza Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ban da shi kuma cikin abun da na taɓa na samu cikin Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗi min shine Annabi sallallahu alaihi wasallam na taɓa na yi mafalki ina gaban shi, sai ya ce kaman wato fasarar mafalki, mafalkin sigari. Ya ce in ka ga mutum na fasarar, in ka ga mutum ya sha sigari, yana shan sigari cikin mafalki, wato me shi zai kamu da zina kenan. Allah kiyaye mu da wannan mafalki, Allah kiyaye mu da zina. Haka na ji shi a kunni na, na ji shi baki Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam cikin mafalki. To kaga wanga Annabi sallallahu alaihi wasallam yanzu yana baka. To dalilin da yasa muka gagari duniya kenan. Ni maganganu na yawanci hannu Annabi sallallahu alaihi wasallam yake fitowa. To dalilin da yasa kenan, don shi ina kiran musulmi kowa ya kama Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kowa ya kama Alkur'ani, bai jin kunya duniya har da lahira. Banda shi kuma na taba na ji Qur'ani bakin mala'ika Jibril cikin mafarki, wala kan ra'awu bi ufkin mubin, na ji shi cikin kunni na. To don shi waɗannan abubuwa ke Allah ya min ni'imomi daban-daban. Sai da Umar kuma ya taba ya sa mini agogon zinariya. To don shi shi yasa na yi mai salati biyu, salatin sakalai da salatin Ruhul Kudus. Ni ma abun da na gan zan iya yi ma Annabi sallallahu alaihi wasallam kenan. Don shi duk wanda ya salatin sakalai da salatin Ruhul Kudus, ni kuma na ba shi dama abun da zai yi wannan salatin sakalai da salatin Ruhul Kudus, kamar kan nan na faɗi amfanin su hanyar kuɗi, kan da zai mai shi ya samu kuɗi ya kama salatin sakalai da salatin Ruhul Kudus da alkariya ko izawaka. In bai iyawa shi zai kama salatin sakalai yana yi, ya yi shi 200, ya gama da alkariya to yana yin su 200, Allah zai mai baiwan arziki. In kuma yana neman sirri ne ya karanta In zai kwanta ya karanta Birabbil Nas uku, Birabbil Falaq uku, Kul Huwallahu uku, ya gama. In ya kare ya tofa ma jikin shi. Bayan ya kare, in zai kwanta ya karanta Salatul Saklain 11, ya karanta La ilaha illallah Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Allah zai mai kariya. Me shi kuma na neman visa ne, ya karanta Salatul Saklain 200 da Kul Huwallahu 200 da Ayatul Kursi 200, Allah zai bashi visa kan kowane hanya da shi da Salatul Ruhul Qudus. Dan shi ban yawaita magana. Wa akhir da'wana alhamdulillahi rabbil alamin.